Misbah, Episode 45. Episode na 45. Allah ya bani da Misbata, uwar ‘ya'yana, insha Allah, ke kaɗai ce mace da za ta haifa min ‘ya'ya a duniya da yadda Ubangiji. To wannan magana ta yi mata daɗi, ta daɗa rungume shi tana faɗin, Allah ya ba mu ya azurta mu da samun zuriya ɗaya ba, amin. Amin, ya amsa yana dariya suka fita. To duk da yake abun ya wuce, amma da yake tunowa murmushi yayi yana dariya, yana jin daɗin irin hirarrakinsu har ya iso gida ya samu yara, nan ku ya shiga cikinsu suna ta wasa har da ball da sauran games. Sun ji daɗi sosai ranar har azahar, sannan ya ce maza su je Baba Andi ta yi musu wanka su yi sallah, shi ma zai yi wanka da cin abinci. Suka fita a mota, Dini ƙarami da ke zaune gaba ya lura da wasu takardu. "Uncle, ga takardun kar in zauna a kai." Nan ya karɓa yana dubawa, sai ya lura hotunansu ne da Farida suna yara a ciki da irin wasiƙu har ma da katin da suke aika wa juna. Haka nan ya ji ransa ya ɓaci, ya ajiye su gefe guda ransa ɓace, har suka isa suka ɗauko ta, to ta lura ba walwala a fuskarsa, ta daure ta yi masa magana. Ba ma tambayar ya jarabawa? Ko kallonta bai ba, ya ce, ya jarabawar, Allah ya ba da sa'a. Amin, ta amsa masa, tana tunanin me ke yawo a kansa. Can dai ta daure ta ce, "Uncle, a kai mu yawo shopping mana, tunda da sauran lokaci." Bai yi niyya ba, amma sai yaran suka sa baki, "Eh, uncle, a kai mu, please, please." Ba shi da zaɓi sai biye musu. Ba su gama siyayya ba har ƙarfe 5 suka dawo gida saboda yanayin nisa da go-slow irin na Lagos, in yamma ta yi ma'aikata sun taso. Sun shigo gida suna ta tsalle-tsalle, suka samu Bahijja a falo da su Baba Andi suna hira, wanda tun ƙarfe 3 ta dawo. Nan Farida ta samu dama tana ta ƙara shige masa don ta bawa Bahijja haushi. Ta ji ɗaci a ranta, amma sai ta daure ta yi dariya tare da faɗin, sannan ku da dawowa, ya jarabawar? Lafiya lau, ta amsa. Kin ga, daga nan ma Uncle Dini ya kai mu shopping. Nan yara kowa ya so mu ciro abin da ya saya, sai ita ma Faridan ta ce, kin ga na manta ba mu siyo miki komai ba, in ina tare da Dini manta komai nake. Ta yi murmushi, a ba komai, kuma duk abin da kika sayo ai Dini ya wadata ni da ninkin ba ninkin ɗinsu. Sai Dini ya yi murmushi, ya matsa kusa da ita ya ce, ta yaya za a ce Dini ya fita shopping bai siyo Bahijja komai ba? Rabin rayuwata? Na sayo miki abin da kika fi so, wanda kuma ba kya gajiya da shi kullum, kuma idan aka baki yana sa ki tsananin farin ciki. Abin da kika fi sha'awa na sayo a ciki, set ɗinsa, wato turaren nan da body spray ɗinsa da roll-on ɗinsa. Ni ma da turarena. Wow! Sai ta miƙe da sauri, ta ce, na gode Dini, gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya banni da mai sona. Amin, ya faɗa yana murmushi. Gaba ɗaya farin cikin Farida ya dawo baƙin ciki, ta ji gaba ɗaya ƙoƙarin ta ma aikin banza ta yi tun daga safe har yamma. Ta harari Bahijja ta ce, ba zan ƙyale ki ba, zan nuna miki in har ina son abu sai na same shi, ko kina so, ko Dini na so, ko ba kwa so. Dini ne ya katse ta, zo nan Farida, ina da magana da ke, mu je can ƙaramin falo. Wannan abu fa ya tunzura Misba, duk ƙoƙarinta na danna zuciya ta kasa, musamman da ta ga tsawon lokacin da suka ɗauka suna magana. Ba ta san lokacin da ta miƙe a fusace ba ta watsar da su turaren ta gudu, tana jin zuciyarta kamar wuta. Shi kenan ya samu masoyiyarsa. Kina da labarin su, ba zai taɓa daina son ta ba, ki sa ranki a inuwa, ki ɗau dangana, ki bar shi da farin cikinsa in har kina son sa, kina son farin cikinsa, To ki bashi da Faridarsa. Tsananin zafin zuciya ya sa hawaye ko ɗigo bai fito a idonta ba. Ga zafin zuciya, ga tsananin fushi, ta tashi ta sawa ƙofar ɗakinta makulli ta rufe. Rana ta farko kenan da suka fara raba ɗakin kwanciya tun aurensu. To a can kuwa Dini ya kalli Farida cikin zafin zuciya ce, "Me kike so? Me kike nufi?" Sai wurga mata takardu da hotuna. Ya ce, "Kina nufin don kin tuna min baya kina wani kisa da gayu da kwarkwasa, za ki ja hankali na in yi abin da ban yi niyya ba? Ni za ki tuna wa soyayyenmu? Ke awa, ke me kika sani game da so, Farida? Kin canza, ba haka na san ki ba, ba ki san waye Dini ba ko? Duk ikirarin da kike yi na cewa kin san ni, kin san ina son ki, har yanzu ba ki san ni ba. Idan ina da niyya aurenki, ko baki min tayi kin tuna min wannan shirmen naki ba, ni mai bugun ƙirji in aure ki ne. Wannan shirmen da yarintar da kike yi ba shi zai sa in aure ki ba. Eh, na ji, na yadda, na amince, na so ki so na haƙiƙa. Sai dai kin manta abu guda, lokaci ba abin da baya mantarwa, ba abin da baya warkarwa. Kin iya tuna min soyayyen mu, amma baki iya tuna min cin amanar soyayyar ba, baki iya tuna min halin da na shiga ba. Wannan halayyar taki bata nuna komai ba sai son kai a neman tuno min baƙin cikin da na manta. Ɗan uwana da ke kwance cikin kabari, kina ƙoƙarin tuno min da abin da ya yi min wanda ya wuce na yafi. Kullum ina cikin masa addu'a da nema masa rahama. Mahaifina da na manta abin da ya yi min, muna zaune lafiya, ina kyautata masa, ina neman albarkarsa. To kina nema ki tuno min ɓacin ran da ya samu. To bari in faɗa miki abu guda. ‘Ya'yan Yaya Shamsu ‘ya'yana ne, tabbas zan riƙe su tamkar ni na haife su, amma fa matarsa ba matata ba ce, kuma ba za ta taɓa zamowa matata ba. A lokacin da kike zaune da mijinki, na taɓa zuwa gidanki na nemi kashe miki aure ko wargaza zaman lafiyar gidanki? Dangana na ɗauka na yi muku fatan alheri, amma ke me yasa kike ƙoƙarin wargaza nawa gidan da kwanciyar hankalin gidana? Bahijja ba ita za ta hana ni aurenki ba, ra'ayina ne ba zan aure ki ba, kuma ba ni da ra'ayin auren mata biyu, kuma babu mai canza min wannan ra'ayi. Gara ki sani, ki bar wani kewaye-kewaye. Kamar yadda kika san jiya ba za ta dawo yau ba, ta wuce har abada. Kai, kamar yadda safiyar yau ta wuce ba za ta taɓa dawowa da yammacin nan ba, to ya kike zaton abin da ya wuce shekaru da dama zai iya dawowa? Soyayya ki ta ƙare a tun ran da kika auri ɗan uwana. Na yadda ba laifinki ba ne, ba kuma nawa ba, ƙaddaran mu ce, kuma duka mun karɓe ta, ta wuce. A da lokacin da zaki auri ɗan uwana an fi ƙarfinki, kin yi aure kuma kin yi saurin mance ni, kin rungumi mijinki da ‘ya'yanki, hakan nan na yi fama na haƙura, amma ban taɓa tunanin wargaza aurenki ba. Don haka yanzu karki wannan kuskuren, soyayya ki ta wuce shekarun da suka wuce. Ki cire wa kanki wannan abin da kika sa wa kanki na cewa Dini ya haukace a kan so na, don haka yanzu zai dawo da gudu ya sake haukacewa. Rayuwata ta ƙare a kan mahaukacin Farida kenan ko? Wannan shine tunaninki. To in shine ki canza, saboda Dini shauƙinsa ya sauya, na samu sauyin shauƙi na har abada. Karatu kuwa, in ma da niyyar ki shigo gidan nan ne, to ki sani ko kin samu ba a gidan nan za ki zauna ba, gidan baba za ki zauna, tunda na lura ke ba zaman arziki kike so a yi da ke ba, kin zama mai son kanki. Ya zura mata jajayen idanunsa tare da watsa mata takardunta. Kar ki sake wannan kuskuren, ni ba irin mazan da kika sani ba ne, ni Dini daban nake. Nan ya wuce ya batta a wurin, ta bi shi. Maganganunsa sun mata ciwo. Ta ce, "To tun da abin ya zama ‘yar ƙiri-ƙiri, ‘yar fito na fito, ina mai tabbatar maka sai na aure ka, sai na shigo gidanka, kuma sai na tabbatar maka abin da ya shuɗe a shekarun baya yana dawowa, sai na tabbatar maka shauƙi baya canzawa. Zan shigo gidan ko ta daɗi ko ta rashinsa, ko tsiya ko ta arziki. Nan gidan za mu zauna da ni da kai da ‘ya'yana matsayin family."
Yana jin ta, amma bai tsaya ba balle ya tanka mata. Sam da ba haka Farida take ba. Halayyar da yake son ta don su gaba ɗaya sun canza. Baya ga wannan, bai taɓa ba wata mace dama ta shiga tsakaninsa da Misba ba, ko da kuwa Faridan ce. Misba sirrinsa ce, haka kuma shi sirrinta ne, ba mutum na uku da zai taɓa shigowa tsakaninsu ya san wannan sirrin.